الكفار رحماء بينهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin Hikimar Musulunci, fitowa na 26. Akar makalla, yau za mu fito mu ta 26.
To, madalla.
Kuma za mu ci gaba da maganar mu na maganar sama da ƙasa da duniyoyin Allah. In muka samu dama, sai kuma ka sake duba duk karatunmu na wannan sati 26 da muka yi.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi as-sada al-mujahidin. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika, a cikin darasin da muka yi na makon da ya wuce, mun taɓo wasu abin da ya shafi sama da kuma wannan tafiya mai albarka na annabinmu, tsiran Allah da amincinsa su tabbata a gare shi, Isra'i da Mi'raji. Sannan mun yi magana akan abubuwa da ake samu a sama, kamar su sammai guda bakwai ɗin nan, da Baitul Ma'mur, da abin da yake shige shi na mala'iku, da kuma Sidratul Muntaha, da irin girma na wannan itaciya, da kuma irin abubuwa da suke tsakanin Sidratul Muntaha da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafiya ta tsaya da shi a can, inda ya ji wato yanda mala'iku suna rubuta abubuwa, suna rubuta labarai da umarnin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mun taɓo magana akan Lauhul Mahfuz da kuma wato alƙalam al'a'la, wannan alƙalami wanda shi ne farkon abin da aka halitta, da kuma wato al'arshu da irin girmansa, da kursiyu da irin girmansa, don mu yi magana. To jama'a, abin da muke so mu tunatar muku, duk duniyan nan, maganganun da muka yi su game da sama ɗin nan duka, ban da su batun al'arshu, batun sammai, abin da ya shafi wa'annan taurari da muka yi maganansu, kamar ƙasa da muke cikinta, wata da muke ganin shi wanda yake biye da ƙasar mu, da rana wanda dukansu suna zagayewa suna kewaye da ita, da su Ataridu da Zahra da Marihu da Mushtari da Zuhal da Neptune da Pluto da Uranus, duk wa'annan gabaki ɗayansu idan an duba za ka iske su duk ba su wuce duniyan da muke cikinta ba. Ɗaya kenan daga cikin duniyoyi da Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan. A zamanin da mutanen Greek abin da suka ƙudure, kuma wasu malamai namu na musulunci suka bi su akan wannan matsala, cewa wata yana sama ta farko, to Atarid tana sama ta biyu, Zahra tana sama ta uku, rana tana sama ta fudu, Marih tana sama ta biyar, Mushtari tana sama ta shidda, Zuhal tana sama ta bakwai. Wannan jeri, wato cewa ƙasa ba ta daga cikin taurari, wata shine yana cikin taurari. Wannan tunanin duk bincike na ilimi na zamani ya zo ya canza shi. An zo an iske maimakon a ce taurarin nan su guda bakwai ne, taurarin nan yanzu sun zo sun zama tara. Maimakon a ce ƙasa ba ta cikinsu, wata ne ake cikinsu yake, to sai aka iske wata ɗin nan akwai ƙananan taurari masu biye da, domin shi wata ai ƙarami ne in an gwada shi da ƙasa, saboda haka shi mabiyi ne ga ƙasa. To akwai kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan taurari da aka ambata suna da wato watanni da suke biye da su, saboda haka wata baya cikin jerin waɗannan abubuwa. Kuma a cikin abin da ya kamata mutane su sani, mutanen Greek da waɗanda suka bi su wato daga baya masu ilimin astrology, su waɗannan sun ɗauka waɗannan taurari wasu na alheri ne, wasu munana ne, wasu za su kawo kaza. To abin da musulunci ya nuna, duk waɗannan taurari halitta ne na Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sun ƙunshi abubuwa masu amfani ga ɗan adam. Sa'an nan kuma har ma duk abubuwan da suke wato suke gutsuru daga wa'annan taurari su faɗi a duniya ba, kaɗan ne waɗanda suke iske ɗan adam, domin Allah ya shamake tsakanin sama da duniya ɗin akwai abin da ana ce masa saƙaf, waja'alna sama'a saqafan mahfuza. Mun sanya sama, wato mun sanya tsakanin duniyan da mutane suke ciki da sammai ɗin nan wani rumfa abun kiyayewa. Duk wani abu wanda ya faɗo kamar irin taurari da muke gani suke gudu ɗin nan ma, idan sun zo wurin wannan rumfan sai su yi sanyi, sai su zauna, ba za su zo su faɗa kan ɗan adam ballantana su ƙone shi ba. Wa'annan duk rahamomi ne na Ubangiji. Wannan shine ana ce masa alghilaf aljawi. Duk abin da ya kai ga wannan rumfar ya wuce, to ya rasa wato abin nan nauyinsa, zai iya zama dai shi kenan babu wani abin nan gravity din na ƙasar babu ita. Saboda haka wannan abun ya zama ba shi da nauyin komai. To irin wa'annan abubuwa duka Allah Ubangiji in ya ba mu iko za mu yi magana a kansu filla-filla har a gano su, amma suna buƙatan lokaci, suna buƙatar kuma musulmi ya zama a shirye yake na karɓar ilimi, domin ilimi shine abin da musulunci ya zo da shi. Allama insana bil qalam, haka Ubangiji yana ce, allama, iqra wa rabbuka akram, allama al-insana ma lam ya'lam, allama بالقلم, الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Wayannan su ne abubuwa wato Allah Ubangiji ya koya ma ɗan adam abin da bai sani ba. Wato da yawa mutane sun ɗauka abin da muka samu a rubuce ɗin nan a cikin wasu littattafai sai mu ɗauka wannan haka ne. A'a, littattafai sun kasu kashi biyu. Akwai littattafai na addini wayanda sun ƙunshi Qur'ani da hadisi, wannan abin da suka faɗa haka yake. Akwai littattafai kuma na fasaha wayanda wasu mutane ne suka rubuta su, watakila ma abin da suka kunsa ɗin asalin shi ba na musulunci ba ne. To waɗannan littattafai ana samun kurakure a ciki, ya kamata musulmi ya gane. Kuma ilimin astronomy shi kanshi ya kasu kashi biyu. Akwai astrology wanda ya dogara a kan sanin ƙiranat, a ce abu kaza in ya faru a lokacin taurari kaza zai zama kaza, da kuma astronomy wanda kuma shi wannan ilimi ne mai nuna maka ikon Allah a cikin halittansa, a cikin sammai. To duka waɗannan abubuwa da na gani muka ambata duniya ɗaya ne. Idan an wuce a duniyoyi na gaba, ba wanda ya san yawansu, ba wanda ya san iyakarsu. Ko da shike malamai sun ce duniya irin tamu, duniya irin tamu daban-daban a wurin Allah sun kai 1000.
Daban-daban wanda suke da girman duniya irin namu.
Eh, wasu sun kai 1000, wasu suka ce a'a 8,000 ne, wasu suka ce a'a 80,000 ne, wasu suka ce 120,000.
Daban-daban daban.
To duka kuma gaskiya ne, domin Ubangiji yake wala ya'lamu junuda rabbika illahu. Saboda haka ya kamata musulmi ya mai da hankali. Allah ya halicce ka baka nan, ya arzuta ka da abubuwan da zaka rayu da su cikin jin daɗi, ya koya maka yadda zaka gode mishi, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya nuna maka jin kai da tausayi iri-iri, ya ce ma ka yi tausayi, ka tausasa ma waɗanda suke tare da kai, har dabba ka tausasa mata. Ya ce maka duniyan nan da aka kawo ka wuri ne na jaraba, saboda kar ka manta da abin da yake gaba, shine lahira. Kuma duniyan nan kamar bacci ne kake yi, kamar mafarki ne duk abin da yake cikinta. Lahira ita ce tashi daga wannan bacci, farkawa daga wannan bacci. Kowa a can ne za a fassara masa mafarkin da ya yi a cikin wannan bacci na duniya. Saboda haka kada ka manta duniya ba ita ce
ƙarshen al'amari ba.
Ƙarshen lamari ba. A'a, lahira ita ce ƙarshen lamari. Allah Ubangiji ya halicci rai, ya halicci jiki, ya halicci dalilan rayuwa, abubuwa da suke riƙe da jiki da rai duka, ya halicci mutuwa, ya halicci duniya, ya halicci lahira, ya halicci duk abin da ido yana gani a sama ko kuma a ƙasa. Wa'annan abubuwa duk Allah halicce su saboda kai ɗan adam ɗin ne, kai ne shugaban waɗannan halitta duk gaba ɗaya. Saboda me? Saboda Allah Ubangiji Ya sanya Adam alaihi salam, wanda shi ubanka ne, khalifa. Shi ne sanya shi khalifa A kan ƙasa.
akan ƙasa.
Khilafa ɗin ba na cewa shi ya maye gurbin wasu mutane ba ne. A'a, Allah Ubangiji ya sanya shi shine mai iko akan dukkan ababen halitta a duniya. Ɗan adam shi ke amfani da duwatsu, ba duwatsu ne suke amfani da shi ba. Ɗan adam shi ke amfani da ruwa, ba ruwa shi ne ke amfani da shi ba. Ɗan adam shi ke amfani da dukkan itatuwa da tsirai, ba su suke amfani da ɗan adam ba. Ɗan adam shi ke amfani da dukkan dabbobi, ba su suke amfani da shi ba. Kai har mala'iku dukansu gaba ɗaya suna aiki ne ga ɗan adam. Ɗan adam a wannan duniya daidai ke da kowane irin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa in ya tara mutane na musu magana, duk abin da ya faɗa ana rubuta shi. Ɗan adam duk abin da yake faɗa mala'iku suna rubuta shi.
Kowane lokaci ɗan adam yana tare da mala'iku.
Yana tare da mala'iku.
Abin da duk ya faɗa kuma ana rubuta.
Ana rubuta. Saboda ba a ɗauke shi mutumin banza ba ne, an ɗauke shi da muhimmanci. Kuma abun mamaki, mala'ikun nan da suke rubutu suna rubuta umarnin Ubangiji ne kurum, ba su da kwaɗayin su yi hukunci akan ɗan adam duk abin da yake yi, tunda sun fi shi sanin Ubangiji, ba sa ce wannan mutum kaza kaza ba ne. A'a, su rubuta dai kuma su jira abin da Allah zai yi dai.
abin da Allah zai Amma babu ruwansu da halin da kake ciki.
ba Kwarai kuwa. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah Ubangiji ya sanya wa ɗan adam mala'iku masu kula da shi gabansa da bayansa, suna kiyaye shi daga duk wani abu da zai same shi daga ƙaddarar Ubangiji, su kare shi. To kamar dai shugaban ƙasa, kamar yadda muka faɗa, yana da securitinsa suna gaba suna baya, gefen nan, gefen nan.
da baya,
Da so samu ne tsuntsu ma ba sa so ta wuce ta can.
Eh, da so samu ne.
Da so samu ne. To haka ɗan adam an shirya masa. Wayannan mala'iku aikin da aka sa su shine su kula da ɗan adam kar wani abu ya taɓa shi
na sharri.
Na sharri. Amma lokacin da tafiyan ta yi tafiya kuma ta ƙare, lamura sun tuƙe, sai a ce masa ka zo, sai ya zo. Haka nan Mutuwa.
mutuwa kenan.
Haka nan duk mai mulki yana cikin wato mulkinsa yana cikin security, sai lokacin yayi sai a ce to ai shi kenan ya zo. Abubuwan da suke kewaye da shi ɗin nan ba za su iya tsare shi da komai ba.
tsare shi da
Saboda haka ɗan adam wanda ya san cewa shi ba shi da ikon komai, ba shi da ƙarfin komai, duk abin da yake ciki na Allah ne, kamata ya mai da hankalinsa a wurin Allah, kamar yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cikin wani hadisi wanda ya kamata shi ne zama ƙarshen wannan zamanmu. Ko da shike muna fata irin waɗannan bayanai su ci gaba, domin abubuwan nan da na ambata na sammai da ƙasa da taurari da rana kanta da shi wata da ƙasa da sauran waɗannan manya-manyan tauraro duka ba mu yi bayanin su yadda nake so ba saboda ƙarancin lokaci. In mun samu lokaci za a shige su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama don ya nuna ma ɗan adam ya kamata ya kasance tare da Allah, kar ya ɗauki kanshi cewa ya wadata ko ya isa. Kuma farkon abin da aka hana mishi, kar ya yi zalunci. A nan manzon Allah ya ce, Ubangiji ya ce ma ɗan adam, ko kuma ya gaya mana, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, ni na sanya zalunci haramun ne a gare ni, kuma na sanya zalunci ɗin nan abu ne haramun a tsakaninku, kada ku zalunci junarku. Ni kaina na haramtar da zalunci, ba na zaluntan kowa daga cikinku ku bayina, ku kuma kada ku zalunci kanku. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu, kowane ɗaya a cikin ku ɓatacce ne, illa man hadaitu, sai wanda na shiryar da shi. Saboda haka fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya daga gare ni, zan shiryar da ku. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtu, kowane ɗaya a cikin ku mayunwaci ne yana buƙatan abinci sai wanda na ciyar da shi. Saboda haka fastat'imuni ut'imukum, ku nemi abincinku da gare ni zan ciyar da ku. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautu, ya ku bayina kowane ɗaya a cikin ku tsirara ne Tsirara ga tufafi, tsirara ga ayyuka. Kowannenku abubuwan da yake yi ɗin nan kar ya zaci sun ɓoyu a gare ni ba, a'a, suna nan a bayyane a gare ni. Saboda haka kowannenku tsirara ne illa man kasautu, sai wanda ni na sitirce shi. Fastaksuni, ku nemi sutura daga gare ni, aksukum, zan sitirce ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni. Ya ku bayina, ku ba ku isa ku cuce ni ba, balle ku cuce ni. Ya ibadi, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni, kuma walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ku ba za ku cuce ni ba, ba za ku amfane ni ba. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Ya ku bayina, da ce na farkonku da na ƙarshenku, aljannunku da mutanenku duk an tara su wuri guda sun zama kuma a wurin biyayya kamar zuciyan mafi tsoron Allah a cikinku, kamar dai kowanne zuciyan shi ya zama kamar na Annabi Muhammadu, to ba za ku ƙara komai cikin mulki na ba. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, da ce farkonku da ƙarshenku da aljannunku da mutanenku duk sun kasance a bisa zuciyar mafi fajirci daga cikin halitta kamar shaiɗan, to ku sani shaiɗancinku da rashin biyayyanku da fajircinku baya rage wani abu daga cikin mulki na. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Ya ku bayina, farkonku da ƙarshenku, aljannunku da mutanenku duka, da kun taru wuri guda dukkanku a lokaci guda, kowannenku kuma ya nemi bukatun da yake nema daga gare ni har ya gaji, ina neman abu kaza ya Ubangiji, ina neman abu kaza, har kowa tambayoyin shi da roƙon shi ya tike, kuma na ba kowanne daga cikin ku buƙatarsa. To abin da na ba ku ɗin nan bai rage komai daga abin da yake guna na arziki da ni'imomi ba, sai kamar idan ka ɗauki allura ka sa ta cikin teku ka cire ta, bakinta ya ɗauki wani abu ne daga ruwan teku? To abin da alluran nan ta ɗauka shine abin da na baku, abin da ya saura cikin teku na ruwa shine arzikin da yake hannuna. Ya ibadi, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ya ku bayina, wayannan abubuwa da kuke gani ina muku ayyuka, wato ina yi ne, wayannan ayyukanku ne, duk abin da kuke yi aikin kanku ne, don amfanin kanku ne. Ina tara ayyukan nan gare ku, na sanya mala'iku suna rubuta abin da kuna faɗa, ba saboda in yi muku tajassusi ba ne. Na sa mala'iku suna tare da ku duk inda kuka shiga, to ba domin komai ba, domin in tara muku ayyukan da kuke yi. Gobe idan kun zo wurina a lahira, duk mutumin da ya sami alheri to ya san wannan alheri ayyukansa ne sun haifar masa da wannan alheri.
Haka.
Wanda kuma ya iske wani abu ne daban a guna game da ayyukansa, to kada ya zargi kowa sai kansa. Saboda haka tun ba ku je lahira ba, ku tanadi kanku. Duk duniya Allah halitta saboda ku, duk ni'imomi an yi su saboda ku, abin da ake ci da abin da ake sha da abin da ake sakawa da aljannan da abin da ta kunsa, menene menene, duk abubuwan nan an yi su saboda ku ne, domin shi Ubangiji wa huwa yut'im wa la yut'am, shi dai yana ciyarwa amma shi baya ci, baya bukatan komai. Shine yake Allahu samad, Allah wadatacce ne da zatinsa, baya bukatan komai, baya cin komai. Wa huwal ghani, shine mawadaci mai isasshen wadata. Kuma ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne matalauta zuwa ga Allah,
Ku ne masu bukata.
Mabukata ga Allah. Allah Ubangiji shine alghaniyu alhamid, shine mawadaci abun godewa. Sai ku ce Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Akwai tambaya?
Haka.
Kana da tambaya?
Bismillah, bismillah.
To, madalla. Saboda haka Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin wannan duniya. Mun yi magana akan ƙasar nan da Allah halicce ta. Allah halicci ƙasar nan saboda mu ne, kuma wannan ƙasa an fara halittar ta kafin a halicci sama. Kuma kafin a je halittar sama, duk abin da ake buƙata na ƙasar an shirya shi a jikinta. Farko dai an yi ta ta daidaita. Ita ƙasa a dunkule take kaman bol. Amma duk da haka Allah Ubangiji ya sanya a cikinta abin da zai riƙe mutane ba sa faɗuwa. Kuma saboda girmanta, ɗan adam ɗin in an gwada nauyin shi da nauyin ƙasa, sai ka iske wani abu ne ƙanƙani.
Ƙanƙani.
Kamar dai ka ɗauki ƙwarya kafin a buɗe ta, a tsaga ta, sai ka ga kiyashiya tana riƙe da ita, ka juye ta ko ina tana nan riƙe da ita. Ba ta faɗi saboda nauyinta, wato bai kai ga gravity na ƙasa ɗin ya ja ta har ta je ta faɗi ba. Saboda haka, wato ƙasa ɗin nan da Allah ya halicce ta saboda mu, babban ni'ima ce, ya kamata mutum ya yi tunani a kanta. Ita wannan ƙasa ita ce wurin zamanmu, ita wannan ƙasa ita ce makomarmu. Daga gare ta aka halicci ubanmu Adam. A cikinta za a binne mu in mun mutu, daga cikinta za a fitar mu idan lokacin tashi ya yi. Tsakanin wato mutuwa da tashi akwai shekaru 40, irin shekaru na Ubangiji. Sunan wannan period ɗin na daga mutuwa zuwa tashi ana ce mata barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Bayan su da akwai barzakhi kafin su tashi. Ma'ana bayan rayuwarsu na duniya akwai zamanin zaman da za a yi wanda ake ce masa barzakhi.
zaman da za a yi, Haka.
Wannan zama na kabari ga rayuka masu kyau, masu ayyuka mai kyau, aljanna ne, wurin hutawa ne, wurin jin daɗi ne. Ga rayuka waɗanda suka rayu rayuwan banza, suka lalace a duniya, wuri ne na azaba kamar gidan firsuna. Sa'an nan mutane su tashi daga kabura. Da kamata yi inda akwai lokaci, ai lokacin da muka ambaci batun mutuwa, za mu zo da abubuwan da suke biye da bayan mutuwa. Domin tashi akwai abin da ake ce masa alamatul qiyama, busa kafo na firgita, busa kafo na mutuwa, sannan busa kafo na tashi. Za a busa kafo lokacin mutane duk su firgita, sa'an nan a zo a busa shi bayan shekaru 40, sa'an nan a zo a busa shi cikin lokacin da ba a san imaninsa ba, kowa da kowa ya mutu, na sama da ƙasa duk gaba ɗaya kowa da kowa zai mutu, banda Allah ba abin da zai saura. Sannan a zo a busa bayan shekaru 40, irin shekaru na Ubangiji, mutane su tashi daga kabura, a tara su wuri guda, a ba su kowa littafinsa, a ba su littattafansu, wasu su amshi littattafansu da hannayen damansu, wasu da hannun hagu, wasu kuma gwargwadon aikinsu, hannun ta da ƙirji can baya tukun ta karɓi littafinta na takardanta na aiki. Sannan kuma har wa yau a kori mutane su je su hau sirati, waɗanda Allah Ubangiji ya taimake su su wuce fiye da kamar saurin haske, shine manzo Allah yake kamar barq, kamar saurin wato walƙiya, sai su wuce Akan sirati ɗin nan.
akan sirati.
Siratin nan akwai ma ba su da labari, sun tashi kenan fat suka je a inda ake so, sun wuce. Wasu kuma kamar kifta ido, wasu kamar gudun dawakai, wasu to ana iya sa jiragen sama da abin nan, motoci, dawakai da gudun mutane.
Shin gaskiya ne akar makalla mutane suke cewa mutane za su hau kan ragunan su da layya su tsallake da su?
Eh to, a ba raguna, eh to lalle.
Ko kuma aikin alheri ake nufi?
Aikin alheri da aka yi sai Allah Ubangiji ya baka irin abin da shine na ado na hawa a wancan ƙasar.
hau kan kayanka na alheri
Ba sai lalle ya zama rago ko kuma raƙumi ko doki ba, a'a, wani abun hawa ne wanda Allah Ubangiji Zai halitta.
zai halitta.
Kamar yadda dai gashi zamanin mu yanzu an samu ababayen hawa waɗanda saurinsu da ƙarfinsu ya fi na doki. Ɗaya sai a ce doki kaza, mai doki na yawwa, mai ƙarfin doki kaza.
mai ƙarfin doki Horsepower.
Horsepower. To an san dai wato wannan wani abu, wani kiyasi ne na ƙarfi, ba wanda za a auna da mudu ba ko auna da sikeli ba.
Wanda ana auna shi da wani. Mun ce abubuwan hanyoyin samun ilimi ga ɗan adam sun kasu kashi uku, kashi biyar. Mun ce abin nan, ido, kunne, hanci, baki da jiki.
Haka. Haka.
Aka zo aka samu cewa a cikin jikin akwai abin da ake ke masa adal, shi kuma wani ma'auni ne daban. A cikin kai kuma akwai wani ma'auni daban, shine hankali. Idan an ce hanyoyin da ake samun ilimi, kaga hankali shine mai hukunci akan duka. Amma biyar ɗin nan su ne waɗanda an sani na kai ɗin nan, amma adal ɗin shine na wato me ake cewa
Tsoka ko
flesh da wani abin nan.
Tsoka.
Tsoka da tsoka. Tsoka shi ma ma'auni ne. In ka ɗauki ƙarfe biyu ka ɗaga haka, ka ɗaga haka, sai ka ji hannunka nan tsokan da yake cike yana nuna maka abin da yake cikin Ya fi nauyi.
Ya fi nauyi.
Hankali kuma sai ya zartar da wannan hukunci. Wayannan abubuwa duka Allah Ubangiji ya shirya su ga mutum saboda ya gane irin rayuwar da zai yi tattare da waɗannan abubuwa. A taƙaice dai, Allah ya ba mu lokaci mu ci gaba da bayyana waɗannan abubuwa.
Akar makalla. Alhamdulillah, yau mun zo ƙarshen shirinmu yau sati 26. Sai kuma wani sabon fitowa insha Allah.
To madalla.
A nan da mu tsaya, sai kuma wani lokaci za mu sake gayyatan ka mu sake shigan shiri iri-iri wanda ba mu tattauna ba akai kamar yadda ka faɗi.
madalla, to da kyau. To mun gode, mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Allah kuma ya saka maka da alkhairi.
Allah ya taimake mu.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Jama'a, anan muka zo ƙarshen shirin namu na Hikimar Musulunci, sai kuma wani lokacin insha Allah za mu sake gayyata malam mu sake wani sabon tsari. A madadin sa ne nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل.